Duk duniya da lahira wa ya kai manzon Allah? Babu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa duk wannan hayaniya da ake ciki ba wai a nan Najeriya ba, duk duniya yanzu is on fire. Duk duniya, socially, economically, politically. Sannan matsalar security kuwa, kai da kanka yanzu a ɗakinka baka yadda da matarka ba, matarka bata yadda da kai ba. To dan ka kawo cefa ne ka ajiye, in suka dawo makaranta duk watsewa za su yi. Sai an tafi anti-bomb squad an kira su. Cefane ne za ka kawo ka aje, ita kanta mata kanta dawo gudu za ta yi. Haka ne ko ba haka ba? Sannan ka dawo ka samu kwano a ƙofar ɗaki, ba za ka yadda da kwanon ba, koma za ka yi, sai an je Kaduna an ɗauko su su zo su duba maka. Ba ka yadda da matarka ba, matarka ba ta yadda da kai ba. Duk duniya yanzu matsalar tsaro, matsalar siyasa, matsalar tattali, matsalar tarbiyya, ko ina al'amari ya rikice. Ba Yahude ƙwaya ɗaya ya commentary ya ce wallahi da Muhammadu na da rai sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya ce annabin Larabawa, saboda kafiri ne shi, ba zai ce manzon Allah ba, sai ya ce annabin Larabawa, ya ce da yana da rai, ya ce duk waɗannan matsalolin zai ba da shawarar yadda za a warware su, yana kashin gida yana shan kofi guda na shayi. Wannan ba Yahude ne ya faɗi haka. To wannan me yasa yanzu shi ba Yahude ne ya faɗi haka, mu a wurinmu sai mu ce ab, to ai Qur'anin shi na nan, hadisan shi na nan, albarkan manzon Allah ɗin kenan sallallahu alaihi wa sallam. Kasantuwar bashi a'a, komai da ya zo da shi yana nan. Dan mai duniya to za ta ci gaba akan haka? Sai dan an kafirce wa littafin shi, sai dan an kafirce wa shirye shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. A ƙarƙashin wannan jama'a, duk lokacin da wata damuwa ta samu wani ɗan uwa, ka zaunar da shi. Rasuwa aka yi mishi, kai mishi ta'aziyya. Sata aka yi mishi, gobara ce ta same shi, ka jajanta mishi. Wata damuwa ce yake ciki ta bashi ko wani ruɗani game da wani al'amari a cikin gidan shi, ka kwantar mishi da hankali. Wannan yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ƙara ruɗa shi, ka ce amai da guda ɗanka yake yi, eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jiya yara bakwai suka mutu a unguwanmu. Kar ka faɗi haka, sai ka kwantar mishi da hankali. Abin da sunna ta ce kenan.